Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV. A kan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garurukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'u.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan an sha ruwa lafiya. To Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar mana da alheri a rayuwarmu. Karshen goma nan da muke ciki, Allah ya sa mun dace.
Amin.
A gida muna tare da Malam Ahmed Tijjani Harun, wanda yake limami ne na Ga North gaba ɗaya. Sannan limami ne na Bare-bari, limami ne na Fise, limamin Wangarawa, Fulani da sauransu. Malam Tijjani, last na ji karatun Wangarawa. Suna naɗin sarauta, abinda kawai na ji su Anisa Gwamma wane ne da kayan suka ce Alfatiya.
Allah sarki.
Na ce to mu da muke zaune wurin ba mu san abin da suka faɗi. Aya suka karanta, wani sura suka karanta ba mu sani ba, sai dai Alfatiya.
Allah sarki.
Har da su Maimuna ciki da Mamman da wane ne duka cikin karatu.
Na je wanci ɗaurin aure.
To Malam Tijjani.
Wai, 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 wai.
Ka ji karatu.
Na ji.
To, sarkin Wangarawan kuma shi yayana, to dai in dai kuka zo wurin mu ku koma da shi ayoyin da ko surorin da muka sani. Don ba mu duka muke tare da Wangarawa ba, muke jin Wangaranci ba. To jama'a, ta baki ni ta ba karatu, abokin wasa ba yanda za a yi. Malam Tijjani limamin Bare-bari ne, wato Kannure na nan Ghana baki ɗaya. A yau muna ciki dai wata dai na azumi yana sallaman mu. Shi yasa muna so mu san karshen azumin nan me ya kamata bawa ya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الصيام فرصة للتائبين ووشح عابدين ببردة محاسنه فأصبح وزرهم مغفورا. أحمده حمد معترف بعجزه وتقصيره وزلاته، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين المهديين. Muna ma masu kallonmu sallama ta Islama. Muna musu kuma barka da wannan lokaci wanda Ramadana ta soma naɗe kayanta. Zan tuna wani lokaci malamina ana wa'azi sai ya ce in ya kai wannan lokaci mala'iku na kuka ne. Ramadana za shi, sai akwai wani mai kuɗi Ya ce su waye sa su, su suna azumi ne.
Ala Fulani ne.
Da alama ne, wai su suna azumi ne, su ba su san abin da mu muke bi ciki. To falillahi alhamdu wa shukur. A alal haƙiƙa idan aka samu kwanuka na Ramadana suka kai wannan lokaci, mala'iku suna mana kuka,
Na'am.
suna mana jaje, suna tausaya mana, saboda daidai da tunane da kai na alhairi za a rubuta maka abin da baka tsammani ba. Mutum zai zo lahira ya tadda wani irin lada da alhairi da Allah ya masa, ya rasa ina ya samu wannan, ashe cikin watan Ramadana ne.
Na'am. Allahu akbar.
Shi yasa shi watan Ramadana Allah yana cewa kullu amali ibn Adam la, duk wani aiki da ɗan Adamu ke yi nashi ne, na kansa ne, illa sauma, sai dai azumi, fa innahu li, azumi nauna wa ana ajzi bi, ni ne wanda zan saka ma mai yin azumi, sakamako yana gare ni. Shi yasa in ya kai wannan lokaci sai ka ga abubuwa kuma masu yawa sun taru wanda ya kamata himma ya ƙaru. Nana Aisha tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. In aka kai goman ƙarshe, annabi yana himmantuwa ya jajirce irin yanda bai yi cikin sauran ranaku na watan Ramadana. Har ya kai tana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam in aka kai haka ahayan laila, sai ya raya dare. In ya raya yana raya daren wa ai kaza ahlahu, sai ya tada iyalansa, ku tashi, ku tashi, duk lokacin da ya faɗi ya tada su. Sannan wa shaddal mi'zara, lokacin ne yake ɗamara, yake tanke tambansa, wato yanzu aiki take. Kuma duk abin da annabi ya saba yi cikin watan Ramadana na alheri, na sadaka, na menene, to ya fi yawaita yin shi in ya kai wannan kwanaki 10. Me yasa in ya kai ƙarshe zama haka? Domin in aka kai ƙarshe, na farko wata za shi ƙarshe, me za ka yi? Me za ka yi kai ma in watan ya fita ya ƙare ko wata ya kai ƙarshe, ka ji cikin jikinka kaman lalle ni ma na ribaci wannan wata. Shi sa ba a son wasanni. Shi sa a cikin ƙarshen wannan watan nan akwai abubuwa da dama da yake sun taru, sun tattara a ciki wanda ya kamata mu sa himma. Na farko, wato abin da ake so, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nemi wato daren nan na Lailatul Qadar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin goman ƙarshe ne akwai daren Lailatul Qadar. Ciki ne annabi yake cewa iltamisuha fi asharil awakhir. Ku neme shi daren Lailatul Qadarin nan, ku neme shi cikin goman ƙarshe, yana ciki. Da dama ya kai wasu sun ce, sun tambayi annabi, wani ya ce ya Rasulallah, ina da ƙiuya yadda zan iya in ta raya dararen nan, da an nuna mini wani dare ɗaya da zan himmantu a kansa. Annabi ya ce ka kula da daren 27. To sahabbai da dama an yi haka da su. Annabi ya nuna musu su neme shi a daren 27. Amma akwai wasu abubuwa na Ubangiji wanda ya ɓoɓɓoye su. Akwai sunan da ake cewa Ismul Azam na Allah, wanda da shi za ka sani duk abin da ya dame ka da ka ambata, komi za ka yi kun faya komi ne.
Allahu akbar.
Duk abin da kake buƙata, karɓan addu'a ne, wani alheri ne, wani tunkuɗewan wani bala'i ne, wani ijewan wani sharri ne, wani musibu ne, da ka ambaci wannan suna sai abun ya faru. Kwasam kai tsaye abin zai faru maka.
Allahu akbar.
To sunan Ismul Azami na ɓoye. Cikin darare Shine daren Lailatul Qadari, shi ma ɓoye yake. Shi sa ake so tun farkon wata ma a ta himmantuwa. Dan akwai malaman da wasu da suka ce su sun gan shi ranar farko, wasu sun ce ranar 15, wasu 17, wasu 27, wasu sun ce sun gan shi ma daren ƙarshe. To amma ana so duk shiriritan mutum da rashin ƙoƙarin shi da himmansa ya yi ƙoƙari cikin goman ƙarshen nan ya himmantu. To kin ga akwai Lailatul Qadari, akwai neman Lailatul Qadari. Da me ake neman Lailatul Qadari? Da yawan nafiloli cikin dare, yawan karatun Alkur'ani, yawan zikirin Allah, tasbihi, tahmidi, tahlili, takbirat, yawan karanta sunayen Allah, musamman tilawan Alkur'ani. Abin da ake buƙata mutum ya himmantu da su cikin daren nan kenan. Kuma ya zamo mutum ya wanke zuciyansa, domin Allah yana cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalla. Nan tazakkan nan wai wanda ya tsalkake zuciyansa to ya rabanta, kuma ya ambaci sunan Allah ya salla. Wasu suka ce tazakkan nan ma'anan ya fidda zakka. Ashe cikin goman nan ake so ka yi maza maza da ya fara. Duk cikin watan Ramadana ko yaushe ne ka iya fidda zakkanka na kono, zakatul fitr ka iya. To amma an fi so a cikin goman ƙarshe, a cikin goman ƙarshe ba a so dai har a je idi sannan za ka tuna ka fitar. Don a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mutum zai yi azumi wato sauran shekaran baki cikin shekara baki ɗaya bai maye mazakatul fitr na sa'i ɗaya da zai bayar. A bai. Akwai cikin sahabbai wanda ya zo ya ce Rasulullahi na manta ban fidda zakkan kono ba, amma da aka dawowa da ya ce ai ko ka yi azumi wato shekaran duka baki ɗaya ba zai maye mazakkan kononka ba. Saboda shi akwai fidda zakkan kono a cikin goman ƙarshe. A cikin goman ƙarshe akwai abin da ake ce ma itikaf, ma'ana mutum ya janye daga waton alaƙa da mutane ya haɗa kanshi da alaƙa da Allah. Wani yawan kai kawo, wani shiga wasu wurare, zuwa wasu wajajen da bai dace ba, da menene, a daina komai a zauna waje ɗaya, ina a masallaci. Wato kaman dai halwa za ka kaɗaita, amma zai yi inda za ka yin nan da kyar ma za ka samu wajen bacci in an san da amfaninsa. Don kaman masallacin manzan Allah Madina da Makka a haram akwai masu itikaf, sunan suke ba su fita. To idan za ka yi wannan itikafin za ka zauna cikin masallaci ne. In aka ce yau wata na da 20, ran da zai cika 21 cikin daren nan, daren 21 nan, gabanin tun rana bai faɗi ba ko dab da faɗuwar rana za ka zauna, za ka shiga masallacin da shirin za ka yi zama har sai ranar idi. Ranar idin kuma suturan da ka yi itikafi da shi, da shi kuma ne za ka je idi. Kuma an fi so mutum komai ka iya ka ta tsabtace kanka. Amma wani fita shi sa ake so ka yi shi masallacin da ana sallan jam'i. Kuma an fi so in dai har juma'a ya kama ka cikin itikafinka, to ka yi shi cikin masallacin da ake sallan juma'a, don ba a son yawan kai kawo. Amma babu laifi iyalinka su ziyarce ka, a kawo maka abinci da sauransu. Wani larura na magani ko na zuwa biyan buƙata Na kewayawa ban ɗaki da sauransu in ya kama babu laifi za ka iya zuwa. To amma wasu harkoki na taron jama'a za a yi kaza nan za wannan duka ba za ka yi ba. Wato ana so ne ka dage, ka jajirce, ka himmantu dare da rana a cikin masallacin nan. Baka da abin da kake shi yawan tilawan Qur'ani, yawan zikiri sunan Allah, yawan istighfari, yawan yin annabi salati, yawan wato nafiloli dare da rana har ya kai wannan lokaci. Ba wani ƙayyadadden abin da za ce addu'a kaza ya kamata kai, da yawan addu'o'i, da yawan addu'o'i. Shi addu'a ma ba dole sai ka yi da larabci ba. Duk yaren da kake ji wanda shi ne za ka iya ka tsara addu'anka, ka faɗi irin abin da kake so da yarenka ya fi. Kar ka zo ma ka je ka faɗa ma larabci, larabci na da ƙa'idodi, ka je ka kwafsa, za ka faɗi alhairi ka faɗi shari.
Ka kwafsa. Sharri haka nan.
To ya an fi so ka yi da yarenka addu'a. To sannan a cikin wannan goman ƙarshe, bayan ga fidda zakkan kono, ga neman lailatul ƙadari, ga zaman itikafi, akwai kuma waton a cikin wannan goman ƙarshe akwai sallah da za a yi na idi. Goman na ƙarewa, Shawwal na farawa, farkon Shawwal za a yi idi. Waɗannan abubuwa da suka jeru ake buƙata cikin wannan lokaci mutum ya himmantu. To akwai abin da mutane ke yi, wannan Allah ne ya ce wa manzon Allah, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa minal layli, daga cikin dare, ba tun ƙarfe 6 ko bayan sallaman sallar lisha ka tsaya har gari ya waye ba, ka samu wani lokaci cikin dare. Shi sa inna nasha'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Can kusan ƙarshen dare shine yafi ba da natsuwa ka yi shi. Ƙarshen dare shine wajen ƙarfe 3 da wani abu, ko kuma in ka yi ƙoƙari ka tashi 2 ma yana da kyau, ko 3, amma bayan ƙarfe 3 ne ake samun wannan lokaci. Ai na ce Allah ɓoɓɓoye wasu abubuwa. To akwai wani lokaci cikin asubahi da ake ce ma waqtu sahar. Wannan lokaci in dai mutum ka dace da wannan lokaci har ka ɗaga hannunka ka ce Allah i kaza ya yi.
Allahu akbar.
Wannan lokaci ne annabi ba da labari cewa Allah yana bayyana a saman duniya, yana tambaya ina mai neman gafara in yafe masa, ina mai neman arzurtawa in azurta shi, ina mai, haka Allah ke tambaya. Cikin wannan lokaci kenan, bai da nisa da hudowan alfijiri. Sannan ranan juma'a akwai wani lokaci a ranan juma'a da rana wanda wannan lokacin in dai mutum ya dace da wannan lokaci yana ibada ko yana roƙon Allah, duk abin da ya roƙa tabbatacce ne, kun faya kunu Allah zai masa. To ba wanda ya sai, wasu sun ce da safe, wasu sun ce ma lokacin da liman ya shigo cikin masallaci ya zauna kan mimbari, wasu sun ce a'a in liman ya huɗu ban farko ya zauna a wannan lokaci, wasu sun ce a bayan la'asar. Amma malamai sun dace an tabbatar aglabin fahimta bayan la'asar zuwa faɗuwar rana cikin ranar juma'a ake samun wannan lokaci. Waɗannan abubuwa kenan da yake. Sannan a cikin mutane ko yaya kuke akwai wanda Allah ya zaɓa. Wanda Allah ya zaɓa yana cikin ku, da za ku gane ku yi tawassuli da shi, ce Allah mun roƙe ka don albarkacin ko alfarman Hajiya Hafsa, Allah kai mana kaza. Shikenan ku rubu da kanku da wani wahala. Ya za ku yi ku gane? Shi yasa ake so wurin zamantakewanka da mu'amalanka da mutane da wato aikaceceniyanka da mutane ka kyautata, ka girmama kowa, ka karkare na mutum, kar ka walakanta shi, baka san shi wane ne ba a gun Allah.
Akwai wani zance da a cikin jikokin manzan Allah, a waton Zainu Ali Zainul Abidin ya faɗa a cikin littafinsa shahararre, inda yake cewa wa shakhsun, zaka ga wani mutum kana fi duniya haƙiran, ya kasance a nan duniya ba a kowa yake ba, ba mai da shi a bakin kowa ba, ba mai wanda ya mai da shi bai da kima. Amma yubawwa'u manzilan nujumil kirami, in an zo lahira za a tada shi a cikin a matsayi na manya gagga masu daraja lahira. Shi zai iya ganka, wani a yaya kai kuma ce wallahi a shehu kai shehu mu ko kai ne kaza, a zo zo zo, sai je ce mala'iku ya wannan ku haɗa da shi ku bari ya wuce. Saboda shi baka san darajan wani ba a wurin Allah, kakkare na mutum ka san shi, bale ma wanda baka sani ba. Zai yi Allah ne, wani bawa ne na Allah, Allah ya turo shi gabanka don ya jarabce ka da shi. To saboda shi, saboda irin waɗannan abubuwa ana so a himmantu ne don a dace da ainihin abin da ake nufi. Shi wanda ko ya jajirce ya yi ƙoƙari ya yi himma zai dace. To sai dai da muka ce ƙarshe Allah ya ce ma annabi wa minan laili, a cikin dare ka tashi ka himmantu, ka yi zamo ka yi nafila mai yawa. Yin haka a sa zai sa da sannu Allah ya ba a saka ya ta da kai ya ɗora ka kan wani matsayi da ake ce ma maƙamul mahmud, matsayi na godiyan Allah. Wala saufa yuɗika rabbuka fatarda. Allah ya baka, ya baka, haka ce Allah ya isa, yanzu dai yayi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, yasa shi wannan tahajjudi akwai matsala dai cikin yanda ake yin shi. Bai zama dole ba, ai nafila mutum ya yi shi gida ya fi ya yi shi a masallaci.
Masallaci.
Shi yasa annabi ke cewa la tattakhizu buyutakum kal qubur, kada ku riki ɗakunanku, ku sanya ɗakunanku su zamo kaman kaburbura. A'a, kar ku bari su zama kaman kabari, a yi ibada ciki. Dan yanda muke ganin taurari a sama, haka mala'iku suke kallon gidaje ko ɗakunan da ake ibada a cikin dare a cikinsu. Mutum bai taɓa wahal da kanshi na minti ɗaya cikin dare don ya yi wani abu tsakanin shi da Allah ba. Ba wayan abu ya matse ka zan yi wani sirri, a'a, ka yi ne ibada saboda Allah, saboda kana tunawa da gobe in na mutu me zai same ni. Kamar yadda aka tambayi manzon Allah, man akyasun nas, waye mafi hankali da wayo cikin mutane?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wanda shi yake kulawa, ma'ana dana yake binciken rayuwan kansa, wa amila, in zai yi aiki ibada ne tsakanin shi da mutum ne, yana yi ne lima ba'dal maut, dan bayan na mutu wani amfani wannan abin zai yi min. To mai hankali kenan. To shi yasa cikin dare, cikin wannan goman ƙarshe, abin da ake so mutum ya yi ƙoƙari ya himmantu daidai da sadaka. Ai an ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, ai mun saukar da Qur'ani cikin lailatul qadr. Wa ma adraka, me ya sanar da kai ya kai manzo na Allah, ma lailatul qadr, me ye lailatul qadr?
Qur'ani ma cikin daren Lailatul Qadr kenan aka
Insha Allah.
Ka bani question.
Shi yasa lailatul qadri khairun min alf shahr. Lailatul qadarin nan, wannan daren nan, to ya fi darare dubu, watanni dubu. To me watanni dubu? Ya fi, ba yana daidai da watanni dubu ba. Watanni dubun nan ke da shekaru 83 da wasu watanni kamar 4 a kai. To in an ce lailatul qadari ya fi haka, kai ka iya ka samu 80 years, shekaru 80 rayuwanka, haka sani.
Sani.
Wanda ma ya kai shekaru 80 a rayuwansa yau, wani abu ma ya fita hankalinsa.
Kwana ɗaya ma baka sani ba.
Zan iya tuna wani labari da aka ce wai Annabi Nuhu ne ga wata baiwar Allah tana ta kuka, tana ta kuka. Ce, baiwan Allah, me ya dame ki? Wallahi wai ɗanta ne ya mutu tun bai girma ba. Ɗanki shekarun shi nawa? Wai ya samu shekara 300.
Ha?
Ya shekarun shi 300, wa ma tun bai girma ba ya mutu, shi ne take mai kuka. Ce, ah, to ya kike ji da zaki ɗankin nan zai rayu cikin zamanin da mutane za su yi rayuwan da ba su wuce shekaru 60 zuwa 70? Ta ce, ah, akwai wanda za su yi shekarun da ba su kai. Ta ce ai ita da za ta zo wannan lokaci za ta nemi wani wuri ne keɓe ta yi sujada har sai rai ya fita.
Ta ɓoye. Allahu akbar.
Ba ta motsi, ta yi sujada ma Allah har sai ranta ya fita. Shekara 60. Wai don shi suna neman duniya, ce sun fi kowa neman duniya, suna gine-gine, ce sun fi, suna sabon Allah, ce ai su da yawancinsu masu sabon Allah ne.
Masu saɓon Allah ne.
Duk da ƙarancin shekarun ga. To shi yasa ana bukatan mutum Lailatul Qadari, in ka ba da 1 CD, za a baka 1 CD, ladan ka ba da 1 CD shekara wato shekaru 80 da wani abu kana ta ba da 1 CD, nawa za ka samu? Allahu akbar.
Allahu akbar.
1 CD dare ɗaya. To haka kuma duk abin da ka yi na ibada, ladan shi za a riƙa ruɓanya maka adadin abin da ya fi watanni 1000.
Banda daren Lailatul Qadr, shin da kaman ka tashi kwanaki 10, wasu na ganin she sun yi saukan Kur'ani. Kamar yadda ka ce in ka yi gida yana fi wani na zuwa yanda ake zuwa masallaci, wasu a gajiye. Shin ya ya kamata dole ne sai an yi saukan Kur'ani cikin wannan dararen da ake yi?
Allah ya ce, ya ayyuhal muzammil qumil laila
Kalila.
illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila.
Kalila. Qur'ana tartila. Allahu akbar.
Shi kuma Qur'anin wurin karanta shi Allah ya ce faqra'u ma tayassara minhu, abinda ya sauƙaƙa gare ka, abin da mai sauƙi wanda ya yi daidai wanda ka iya shi za ka yi. In kuma za ka riƙe Kur'ani ne, ba a ce tilas sai an yi saukan Kur'ani ba. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna a tsaya sallah har a sauke Kur'ani, babu shi.
Salam.
Annabi a gida, kin ga a waje, ya ce in yana ba da sallah yana niyan ya tsawaita sallah da karatun, da ya ji ihun yaro fahajus, sai in gunta karatun don kada in takura ma uwar yaro nan za ta ji damuwa, sai in gunta karatun.
Takura.
Ashe in kana sallah da mutane, ashe ba dole ba ne.
Don wani ma bai iya sayuwa.
Amma Annabi shi kansa sallansa a gida ya iya ya karanta Bakara wurin sura 286, ya kawo Nisa'i,
Ali Imrana.
Ali Imrana, ya ɗora da Nisa'i. Raka'a ɗaya Annabi ya iya yi haka. To amma kai ba za ka iya ba, kaka matsa ma kanka. Annabi ko ba da mutane yake yin wamba gida, domin daidai da sallan wannan sallah na asham na tarawi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya soma shi, ai an yi sallah an ƙare, za a ji shaka Annabi ya soma nafila, sai aka bi shi. Inda zamanin nan ne da aka bi Annabi aka ga yayi wasu nafiloli, an ce raka'a 20 waɗanda suka wuce ba su samu labari ba, gari ya waye shi aka gaya ma ‘yan uwa, ai jiya Annabi ya yi wani sallah da dare, da aka komo gari ya waye dare aka yi sallah, shi aka yi cikowa.
Ci kowanne aka yi
Annabi da ya ga wannan cikowan da gari ya waye, ana jiran shi sallan bai fito ba. Kin ga da zamanin mun nan ne, wallahi an gudu a barka.
ya zama na tilas. To wallahi an gudu a barka da haka za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'u.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da malaminmu Malam Ahmed Tijjani Harun, muna tattaunawa game da ƙarshen nan na 10, abubuwan da ya dace mu yi. Yayi bayani da yawa, yayi bayani da yawa. Malam, batun wato sallar Lailatul Qadr.
Na'am.
Wasu mata suna iya su je wani ba da izinin mijinsu ba. Shin ya dace? Ina son hada da itikafin nan. Itikaf, mace tana iya ita ma ta je itikafi?
Alhamdulillahi, sallan tahajjudi an sa mai suna wai Lailatul Qadari.
Eh, shi yasa na ce Lailatul Qadari.
Lailatul Qadari bai da wani sallah. Abinda muka sani a cikin sunnan manzon Allah ko hadisi na annabi wanda ya dace da Lailatul Qadari shine addu'a wanda Nana Aisha ta tambayi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu.
To annabi, kana ji, da zan iya gane cewa wannan dare na dace da daren nan na Lailatul Qadari, me zan yi? Ya ce ki yi addu'a ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fafu anni. Addu'an da zaki yi kenan. Wannan amma wani nafila babu shi, bale har sai an sauke Alkur'ani a wahal da mutane. Mace ta bar gida ba da izinin mijinta ba, za ta je ta yi sallah kuma na nafila, a ba daidai ba ne. Da gara ta saura gida ka ta yi komar, ladan da za ta samu ya fi laifin da za ta kwashi don ta je ba da izinin mijinta ba. Koma da za a ce, da ma a ce ta roƙi mijinta hanya, a nemi daman ta je ta yi sallan, ya ce kakki tafi, to wannan ma ba hanya ta tafi, tunda ya ce kakki tafi. To bale baki roƙa ba, ba ki roƙi izini ba. Kin san mata, a ja a yafe mini, yanzu mata ba suna roƙon izini ba ne, suna sallama ne. Mai gida, za ni wajen aure, Alhaji, za ni kaza. Abinda za ta yi za ta gaya ma za ni, amma ba da zan roƙi ko na samu izini zan je wajen aure a gidanmu ko na ta yi kira zan tafi. Madalla, ba haka ake yi ba, ana sallaman ka ne, za ni waje kaza, wane kai kuma ka kiya. Ya riga ya zama wai ruwan dare game duniya.
Gama gari.
Eh, ya zama ruwan dare game duniya, kowa wace.
Akwai masu kiyawa.
To haka itikafi. Ma Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa an ce yana suna yin itikafi a ɗakunansu. Amma mace ta bar gidan mijinta, musamman ma mai miji, ta tashi ta bar inda mijinta yake ta je ta zauna wani masallaci kwana 10. Ai zaman ta dare ɗaya da za ta dama wa mijinta wura ko ta kaɗa masa wani abin da zai sha na buɗe baki ko na sahur, wallahi tallahi ladan shi ya fi kwanaki 10 ko darare 10 da za ta yi wahala, aikin banza za ta yi cikin masallaci.
Ai malam, ban yanke maka magana ba.
Itikafi.
Wasu na zuwa itikafin ma sai ka ga menene Tahajjudin.
Tahajjudin.
Ka ga aje da yara ana ta ihu, wasu ma in an fara karatun ba su tashi.
She su zauna. She in sun ga da yi rukuyi, she ka ga mai shi ya tashi da wuri-wuri ya bi rukuyi.
Ya bi ruku'i.
Ya yi sujud.
To yanzu ina amfanin tafiyan? Me kika samu ko kai me ka samu? Ina amfanin sallan? Sallah da ka ganin ga yana da wani amfani na ruhiya, na lada, na haɗa tsakaninka da Allah. Sannan yana da amfani a gangan jikinka, tsayuwan da za ka yi, ruku'un da za ka yi, ɗaukakowa daga ruku'un da za ka yi, sujadan da za ka yi, zaman da za ka yi, sannan ka koma kuma sujada, sannan ka miƙe, yana da amfani a cikin gaɓoɓin jikinka da lafiyan jikinka. Kwarai da gaske. To sai kai ka je ko ke kika je ka saura zaune, sai an gama karatu za a yi ruku'i sai a miƙe, ina amfanin ma da aka samu? An nuna ma akwai waɗanda in sun tafi masallacin zaman firansu suke yi. An je an haɗu, kaman an je akwai wani abin da ake yi na rayuwan Ghana wai meet me there. Ka haɗu da ni a can. Wannan ba daidai ba ne. Da a saura gida a yi raka'a biyu, wallahi ya fi ka je masallaci ka yi raka'a 20. Aikin ga dama Saudiya da wasu wurare a asham ko in ce tarawi 20 ake yi. Amma in an zo tahajjudi 10 ake yi.
Na'am.
Amma ko tsayuwansu da ɗaya, ina ji ya kai goman mu nan da muke yi.
Ba wasa ba.
Mun ƙare goman mu nan ba a yi ruku ba, a kama raka'a ɗaya ba can. Saboda wani da ya yi karatun Fatiha ma sai ka kwantar da hankalinka ka san lalle an karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi amin. Fa bi ala rabbikuma tukazziban. Wani ma mudhammatan. Wani shekara malamin da zan faɗi ga yana yaro, in ya kalli wannan yaji, muna sallah da baban shi, shikenan da baban ya yi Fatiha ya ƙare ya ce mudhammata ne, sai yaro ya riƙe hammatansa, wai baba ya ce hammatana, hammatana, har ya ɓata ma wasu sallah.
Sallah.
Yana yaro. To don Allah don annabi.
Ala Fulani ne.
Da alama.
Irin su Malam Isa kenan.
To alhamdulillahi, a wajen neman ka samu Lailatul Qadari ko amfanin darare 10 na ƙarshen nan, ba mu ce haramun ne zuwa masallacin ba. Domin wani na nan in yana gida bai iya yi abin da zai yi, zai samu ya yi tare da liman a masallaci. Kaga an ci amfani. Amma na ɗaya, mace da izinin mijinki. Ko da izinin mijinki, kar ki je ki saura wasu firarraki, wasu harkokin da ba su dace ba, ki ƙyale mijinki yana sauraren dawowanki, ki zo ki bashi abincin sahur. Bai dace ba. Na biyu, ka yi shi gida ko da raka'a biyu ne. Mu a ganinmu, a fahimta, ya fi ka je ka yi raka'a 20 bayan liman a masallaci. Domin sallar nafila darajansa a gida ya fi a yi shi a masallaci.
Masallaci.
Sannan abin da ake zuwa yi, a je a ta fira, a shagala, a ta wasu abubuwan da ba su dace ba, bai dace ba. Kuma za a je, dama ana cewa ana maulidi ana haɗuwa maza da mata. To ga inda ma ake ibada ana haɗuwa maza da mata. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda shi abin da muke so ne wurin tahajjudin nan a sa himma sosai, a sa himma. Ba sallan kaɗai ba ne, karatun Kur'ani, karanta istighfari, karanta salatin annabi, zikirin la ilaha illallah, zikirin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, da su la haula wala quwwata illa billah. Ka sunan da dama, ba sallan kaɗai ba ne. Sai ka je ka ci lokaci sallan, kai ne buƙata bai biya ba sallan, ka zo gida kuma ba abin da ka tsinana, ba abin da ka ci amfanin shi.
Haka nan.
Ana bukatan mutum ya ci amfanin wannan dararen ne. Darare ne da samun suna da wuya.
Yanzu ka je ka ɓata lokaci, kana da labari sabon shekara, kamin a kai sabon shekara yaya sunanka? Sunanka babu kai, zai yiwu ka tafi. To ka ci amfanin lokaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana nasiha, yana himmantar da mu akan cin riban lokaci, mu bar wasa da lokaci.
Malam, a cikin tahajjudin da ake yi, akwai in an yi wasu in sun yi raka'a 10 ake zuwa ake shafa'i da wutur. Shin wannan kunutun da ake yi sunna ne ko dai farilla ne?
Na'am.
Domin an kare sai ka ga an tsaya a yi kunuta.
Wannan addu'an to sai mu ce sunna ne ko mu ce ma mustahabi ne, ba dole ba ne.
Na'am.
Kamar yadda Malikawa suke yi cikin sallan asuba raka'a na biyu bayan an yi Fatiha da sura sai a yi a karanta alƙunut. Amma na Imam Malik wai a yi shi a sirce ba a bayyane ba. Amma kuma shi alƙunut malamai dukka sun dace idan kuna cikin lokaci wanda kuna bukatan addu'a ko wani abu na faruwa, babu laifi ma kowane sallah a yi alƙunut, ba laifi ba ne. Shi sa su mazhabin suna yi ne cikin shafa'i da wutiri, raka'a na biyu na shafa'i ake wannan addu'a.
Wuturi.
Ba laifi ba ne, ba haramun ba ne, kuma bai ɓata sallah ba, ba damuwa, amma ba dole ba ne. A'a, ba dole. Ai ko wanda ake yi bayan sallan asubahi ko a cikin sallan asuba, in ba kai ba bai rage maka komai ba. Eh, bai rage maka komai ba. Ko da ma kana yi, amma da ka karanta Fatiha da sura sallan asuba raka'a na biyu, kai mai yin alkunut ne, sai ka yi ruku'i ka manta, shikenan suka wuce da sallanka.
Okay.
Ko da ke wasu malamai sun ce karatun da ya kamata ka yi a tsaye ka manta ba ka yi ba, in kai ruku'i ka ɗaukako she ka tsaya ka karanta.
Ka dawo. Okay.
In dai kana da fahimtar wannan ilimin, kana da wannan ilimin, to she kai haka ɗin, shi ma ya dace ya yi.
Malam, game da batun itikafin nan.
Na'am.
Wani na nan ɗan business ne, dama shi business shi kan phone da abubuwa, shi ya je itikaf. Shin ya iya yana cikin bautan kuma ana kiransa, kuɗin kaza, ku kai kayan nan, motan ya zo kaza kaza, ya iya?
Bai yi itikafi ba.
To.
Itikafi ana so ne ka kakkaɓe alaƙanka da halittu, ka ƙarfafa alaƙanka da Ubangiji, shagulgulanka na rayuwa ka dakatar. Shagulgulanka na rayuwa ka dakatar. In ka san an yi haka, ka haɗa su da wani mai taimaka maka ya ci gaba da wannan. Amma ba a bukatan wani abu na lamarin shagala da lamarin rayuwan duniya a lokacin itikafi.
Na'am.
Ai shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce matan kuma kada ku kusance su wa antum akifuna fil masajid, a lokacin da kuke cikin masallaci. Shi yasa duk wani abu ana yankewa ne. Amma ka je masallaci, ka je ibada, business phone ya ɗau, ai daidai da wayan kama waya ya kamata ka fidda shi, ka sa mishi shi flight mode.
Ya kamata ka kashe.
Flight mode nan in Ƙur'ani na ciki ka gani, in wani abu ne ka gani, wani batun wani kiraye kiraye, maganganu kan phone da wasu kalle-kalle a kiyaye.
Malam, to idan an yi itikafin an kare kwana ranar sallah, mutum na cikin masallacin itikafin ya kamata ya yi? Sannan kuma muna so mu ga dai an ƙarshen 10 sallah za yi, yanda yanayin zuwan mu idi da abubuwa na.
Da sauransu. To falilahi alhamdu wa shukur, abin da ake buƙata da mutum wanda ya yi itikafi, wasu malamai sun ce an fi so rigan da ya yi itikafi da shi, suturan da ya yi itikafi da shi, daga nan bai zuwa gida fa. Daga masallaci sai filin idi, to daga nan sai tare gida.
Babu laifi kuma.
Amma Barin ko ya yi wanka da komi masallacin ko?
In dai akwai wurin yin wankan.
In babu fa?
To in babu, ya dai ya gyara jiki, ba a zama kwana 3 ma ba da wanka ba.
Ai ba ka zauna kwana 10 ba ka yi wanka ba.
Eh, to shi yasa ai muka ce masallaci wanda ke da waɗannan, sai mu ce a turanci facilities, waɗannan abubuwa na rayuwa, abubuwa masu taimaka ma rayuwa wajen wanka, wajen kewayawa banɗaki, wajen kara fitsari da komai akwai, babu laifi.
Abubuwa. Na'am. Na'am.
Ana son da tsafta. Ai ba addinin da ke da tsafta da ya kai musulunci. Bai kamata ma a ce ka yi kwana 24 hours ma baka yi wanka ba.
Na'am.
Eh, ka shiga ka yi wanka, ka gyara jikinka, ka yi tsafta, har kayan kamshi in wanda ba zai damu wani wanda zai zo kusa da kai ba, babu laifi za ka yi amfani da shi. Shi yasa ana son tsafta a nan. Kuma babu laifi a zo maka da wani sutura, tunda iyalinka suna da daman su kawo maka ziyara, ko ɗiyanka masu kawo maka abinci da sauransu, an iya a zo maka da shi. In ya so ranar idi, daga nan sai ka yi shiri sai ka je. Saboda wasu malamai sun ce yin hakan nan saboda Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in za ku idi ku saka kaya waɗanda suke sabbi. Nan Juma'a an ce mu sa libasun hasan, sutura mai kyau. Idi an ce sutura mai kyau. Bambancin su akwai bambanci. Bambancin sutura mai kyau na sallan Juma'a, ko da tsoho ne ya zama fari. An fi son ka sa farin kaya a ranar Juma'a. Amma idi an fi so ya zamo sabo ne a gare ka, ko da ko aro kai wurin ɗan uwanka ko kika ara wurin wata, babu laifi. Yana da kyau za ka je idi, ba ka da shi ma a baka aro ka sa ka je idi, ba laifi ba ne.
Na'am.
Saboda shi abin da ake buƙata kenan, ya kyautata tsaftan shi daga nan wurin inda ya yi itikafi sai masallacin wajen sallan idi, daga nan sai tare gida.
Sallah.
To abin da ake buƙata idan ya kai ranar idi, ka yi ƙoƙari ɗiyanka, matanka, barorinka waɗanda kake ci da su, daidai da jinjirin da aka haifa safiyan sallah tun ba a je idi ba, yi ƙoƙari hakkinka ne ka fitar musu zakkan kono sa'in nan. Idan wa man taɗawwa a khairan fa khairul lahu, wanda kuma yayi ƙari na alheri, ka ba da abincin, ka ƙara da kayan kaman wanda kike yi, Allah ya saka miki da alkhairi, ga shinkafan ma an ce sa'i, to menene 5 kilos ne ya fi sa'i ɗaya, amma shi ka ba da wannan 5 kilos ka kuma ƙara da kayan tumatiri da kayan abinci na gwangwani da wani ma har da kuɗi, wani har da kuɗi, wani ma yakan yi yanka ne wanda za a ba a ƙara masa da nama.
Mm. Eh, haka nan.
Wannan duka sai ka zo lahira kaga abin da Allah zai maka.
Allahu akbar.
Allah ya ba mu iko mu yi ya fi haka.
Allahu akbar.
Ka tabbatar kamin ka je idi ba sauran haƙƙin fidda zakkan nan kan ka fitar. In za a idi ana sa kaya mai kyau, baka ji mun ce ko in ba ka da sabo ma ka iya kai aro ba.
Eh, ah.
Ko mace mai haila ko mai jinin haihuwa in ta iya ta yi shige yanda jini ba zai ɓata sutura ba ta yi, amma ba ta zuwa inda ake sallan, ya ta zama gefen fagen sallan da ita da mai haila.
Gefe.
Mutum ne kuma ma ya jima bai fita ba, amma za a iya turo shi, shi ma a zo da shi, domin rana ne da Allah zai ce wa mala'iku su fito su ga mamaki.
Wanda bai da lafiya. Allahu akbar.
Ni na sa bayina su mini aikin mai wuya, domin azumi a sirri ne daga Allah sai mai azumi.
Alhamdulillah.
Domin ba wai dan ba a ganka ka ci ba, ba a ganka ka sha ba, ba a ganka ka yi wani sha'ani na sha'awa ba. Akwai abubuwa da yawa da ke tafiya da azumi wanda ya kamata mu sa hankali. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina ya umurci sahabbai kowa ya azumi gobe, amma wanda duka ya yi azumi kada ya buɗe baki sai ya nemi izini daga gare ni in lokaci ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan annabi na gida, wannan ya zo, annabi na yi azumi, ce eh ka yi, je ka yi buɗe baki.
Wannan ya zo, je ka yi buɗe baki. Sai wani bawan Allah ya zo ya ce, ya Rasulallah, muna yi azumi. Ya ce ka yi azumi, je ka yi buɗe baki. Ya ce amma na zo da saƙon wasu mata guda biyu, ni da su ne ya Rasulallah, tun da safe mu da su ne, sun wahala, sun galabaita ma ba su iya su zo, sun ce neman musu izini su yi buɗe baki. Annabi ya kau da huska. Ya sake, annabi ya kau da huska. Ya sake maimaita na ku, annabi ya ce na ka sani ma samata, su biyun ɗin nan ba su yi azumi ba. Buɗe bakin, izinin buɗe bakin mai suke nema? Ce ya Rasulallah, mu da su ne. Ya ce a'a, za ka mini gaddama, to ka je ka ce da su in ji ni na ce su ƙaƙari amai, su ƙaƙari amai yanda za su haras. Sai ya je gaya musu, da sun kai haka jini da tsokan nama nama wasu abubuwa Sai ya sheko da gudu.
Zauna ana gulma.
Ya Rasulallahi, na gaya musu abin da ka ce su, na faɗa musu sun ƙaƙari amai, amma Rasulallahi kaman su amayo kayan cikinsu. Me ka gani? Ya ce daga jini sai tsoka tsokan nama. Ya ce to waɗanda suka guje tun safe suna zaune suna cin naman mutane, ta ƙaƙa za su yi azumi? Ba su da ladan azumi. Kuma ka gaya musu sun yi sa'a, da sun mutu da waɗannan dauɗa a cikin cikunansu, to da za su je wuta. Cisa akwai abubuwa da yawa da ke tafiya da azumi, ba wai riƙe baki ga barin ci da sha da sha'awan ba. Bayan shi ana so in za a idin a ta zikiri, an iya ana subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, an iya ana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamdu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ana iya ayi wannan. An fi so kuma inda za a in an je a masallaci, hanyar da aka bi aka tafi, in za a koma a sake wani hanya.
A sake.
Ba a son wani abin da ya zamo aiki ne wanda Laraba ke ce ma gauga'iya, wauta, sakarci. Namiji ya shiga mata, a yi shiga wani iri wai don a ce kai ne kaza. To a sa hankali. Ranar idi rana ne mun zo mu gode ma Allah. Allah zai ce duk ku tashi na yafe muku. Mala'ika zai yi kira ya ce ku bayan Allah, ya ummata Muhammad, ya ku al'umman manzan Allah, ku tashi ku koma, irji'u ila manazil, ku koma gidajenku, masaukinku, kad buddilat sayyi'atikum hasanatin, laifinku ma duka an juya an tattara an hada cikin aikin kirki.
Sallallahu. Allahu akbar.
To za a zo, ana son in ka zo filin idi ka ta addu'a. To sai kai ka manta da wannan, ka zo kana wani bakanta, wani banzantaka, wani lalaci.
Wani lokacin da aka ga masu sayar da abubuwa na ta bi mana cikin fili, ana sayar da su yogurt, ana ta kiransu.
Su tsaya gefe, bai dace ba. Wanda ke bukatan abin sai ya fito. Amma tun da an zo da ai Allahu akbar, Allah fa zai kira mala'iku ya ce ku zo ku yi shaida, ku dubi bayina, to ku mini shaida, dukkan su na musu gafara.
Malam, ko da dai lokaci na halaran mu, akwai mata kuma irin shigan da wasu mata ke yi. Wata da ka ga sharaɓanta duka jikinta ba gashi wa an zo sallar idi.
Eh to ai ba idi To a saka kaya masu kyau na mutunci, ba kayan da ana ganin tsuraicinka ba, ba kayan da wani wurin shi ya ɓarke ana ganin tsuraici ba, ba wasu akwai wani lokaci da muka ji labari wasu 'yan mata in aka kai goman ƙarshe shi su aje azumi.
An yi makeup, an sa wig, an sa heel, Ga wig nan, ga pons, ga Eh, akwai su.
Wai sun rame za su ci abinci.
Eh, eh.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi a yi ƙoƙari a ranar idi ba ranar wasa ba ne, kuma kada ku bari shaiɗan ya ruɗe ku, don ranan nan shaiɗan zai ce wa ma'aikatansa, kun gani Allah ya musu gafara, to ku je, ina so ku je duk ku ruɗe su, ku bari su je su yi shaye-shayen giya da zinace-zinace, a je beach. Da ina idi, ina zuwa beach, ina idi, ina zuwa wani dance.
Rawa, raye-raye tsakanin maza da mata, a cakuɗa, ana yin abin da bai dace ba, ana rungume rungume. Kai da ka yi ibada, ka zo ka gode wa Allah, ka roki Allah ya karɓi abin da ka yi. To saura abu ɗaya, ka yi ƙoƙari bayan Ramadana akwai azumin kwana 6.
Ya kamata wannan batun azumin kwana 6 nan ya kamata mu dawo mu yi maganan shi.
To Allah kai mu.
Saboda lokaci na halaran mu, ana ba mu abin da shi sa nasiyanka na ƙarshe da watakila namba da za ka bayar.
Allah ba mu lokaci. Alhamdulillah. To nasiha namba na 0244154902. Maimaita 0244154902. Nasiha na na ƙarshe, Annabi ya yi wannan nasiha, ya ce wanda Ramadana ya shigo, ya rayu ya ga Ramadana lafiyansa lau har aka gama Ramadana, bai yi abin da Allah zai mai gafara ya sa shi aljanna ba, Allah tsine ma wannan rayuwa. To na jin nima nasiha na kenan, ku bari mu ci riban wannan lokaci, dan wannan Ramadana zai yi sabuwa ba za a yi da kai ba, mu ci riban lokaci.
Subhanallah. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci da mu kawo ƙarshen wannan shiri. Muna gode ma Malam Ahmed Tijjani Harun, limamin Ga North, limamin Bare Bare, limamin Fise da Zabarmawa, Fulani, Wangarawa, Adarawa da sauransu. Wangarawa dai muna roƙon ku da Allah ka ku zo ku yi mana tahajjud ko kuna yi mana sallah da karatun ku haka. Kazalika na ga Fulani ma sun fara yi da yaren su suke karatu.
Eh, da yaren suke la ilaha
To Allah ya sa mu dace. Muna gode ma wato Rabiu da ya ɗauke mu da sauran ma'aikatan Hijra TV. Ni ce taku Hafsa Kadir English ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.